An ce ka ce.
Ashe dai ba an ce ka ce kaɗai ke ƙididdige ranakun shugabanni a Najeriya ba, domin ko ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Mr. Peter Obi, ya fita na gaya wa duniya cewa cikin kwanaki 180 da ɗoriya da shugaban ƙasa Tinubu a Najeriya, sama da kashi 30, wato kusan rabin kwanakin da ya kan madafun iko, ya yi su ne a ƙasashe guda 16 duniya, wasu ma har ya ninka har su huɗu. Har ma an ji Peter na fusgo fada shugaban ƙasa da ya ce ta yi wa Allah ta saka kashi 20 na zirga-zirgar shugaban ƙasa a jihohin Najeriya a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo, domin ganin shugaban ƙasan ya zaga ko ina a jihohin Najeriya ya ga irin halin haula inda 'yan Najeriya ke ciki.
Dajaye kuwa da kwaroro da Najeriya ke yi kan kalubalen matsalolin tattalin arziki, shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ne yake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za fa su dara za su warwasa a shekarar 2025 ɗin nan. Asalin da shi ma sakataren gwamnatin tarayya ke tabbatar da cewa fafutukan shugaba Tinubu ne na ganin al'ummar Najeriya sun samu walwala suna ci gaba da annashuwa. Sai dai a ƙungiyar malaman jami'o'i tana tabbatar da cewa shekarar 2025 ɗin nan fa shekara ce da za a yi darga tsakanin ta da gwamnatin tarayya, musamman ma da game da wasu tarnaki na yarjejeniyoyin da za ta tabbatar da an cika su.
Duk da dundun dukan durƙusar da yawo da yaɗa maganar haɗa kawunan 'yan jam'iyyun adawa a Najeriya da wasu manya-manyan 'ya'yan jam'iyyar adawa irin su Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi suka cewa babu wata maganar maja har yanzu. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewacin Najeriya ya bule na gaya wa duniya cewa da gaske ne ana tattauna da gaggan 'yan adawa don tabbatar da an tinkari gwamnatin Tinubu a zaɓen da ke tafe. Yana mai cewa taron dangin dan doke gwamnatin da ke azabtar da 'yan Najeriya ya zama wajibi, saboda haka akwai maganar nakas.
Asali da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ke ci gaba da tilawan hali da yanayi da matatun man ƙasar nan suka samu kansa a ciki tun baya. Obasanjo ne yake tabbatar da cewa dala miliyan 750 Aliko Dangote so ya amfani da su wurin jatta matatun man. Amma ƙarshen ƙarshe aka ƙi aminta da shi. Sai dai maganar gangamin gamayyar jam'iyyu da ma da 'yan takarkaru ne ango Peter Obi na Labour Party shi ma yana barranta kanshi daga wannan ciyayya. Da coci dai babu wani lokaci da aka yi wannan kitsa-kitsa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3914 daidai. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare ba akan ta taɓurzar barrakan junan da ake samu a jihar Rivers, da aka hangi gwamna Fubaran jihar ya fito yana gaya wa duniya cewa sabuwar shekara sabon shiri, ba gudu ba ja da baya, kuma babu wani mahaluki da ya sai kawo tangarɗa a tafiyar gwamnatin jihar Rivers da aka ga yana hannunka mai sanda ga gwamnan da ya gada, kuma tsohon mai gidan shi da yanzu ministan babban birnin tarayya Abuja ne, wato Nyesom Wike. Da gwamna Fubara ya ce za a sha mamaki kuma za a gane suwa ke da mulki, domin a wannan sabuwar shekara da muka shigo dai za mu dandake aiki, kuma gaggan mutane da tsaffin gwamnonin jihar Rivers da masu manyan-manyan mukamai da gwamnonin da na gada da tsaffin 'yan majalisa da manyan ƙasa baki ɗaya sun riga sun yi imani da tafiya ta kuma suna tare da ni, ba kuma da za a ce muna tare da wannan manyan mutane wani mutum ɗaya zai zo ya rikita jihar Rivers kuma muna ji muna gani mu ƙyale shi. Fubaran da ya rattaba hannu akan kasafin kuɗi na shekarar shiga da ya haura naira miliyan dubu sau dubu sau dubu guda, ya ce ayyuka za a dinga rungumo ana kaiwa al'ummar jihar Rivers kawai, ba rigima ba. Shi ma dai tuni gwamna Ahmad Ali Sokoto ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin shekarar nan da muka shigo, inda aka ji Gwamna Aliyu na tabbatar da duniya cewa irin ayyukan da aka shimfiɗa wa Sakkwatawa cikin shekarar da ta wuce su za a ci gaba da yi har da ƙari domin tabbatar da an tattagi al'umma don tafiya tare. Gwamnan Sakkwata da ke rattaba hannu bayan 'yan majalisa sun bi diddigin kasafin kuɗin da ya gabata a gabansu ya ce dole ne ya yi wa Allah godiya na irin fahimtar junan da ya samu tsakanin shi da 'yan majalisar jihar Sokoto wajen ganin sun tantance ayyukan da ya shirya ƙara yi wa Sakkwatawa. Sun kuma kawo kasafin cikin gaggawa ana shigowa sabuwar shekara da sabon kasafi. Da gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto ya ce dole ne ya jinjina wa 'yan Masar dokokin jihar da tabbatar mai ana tare da sauran dattawan jihar da al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya domin an riga an dunkule don tattagar jihar Sokoto zuwa tudun mun tsira. Game da irin sukuwar su kada kewa gwamnatin tare Najeriya akan cicciɓo cimurin bashin da take ci gaba da yi da irin bashin da ke dankara akan ta kuwa, ofishin kula da basukan tare Najeriya ne bulle na tabbatar da duniya cewa duk da irin bashin da ake gani akan gwamnatin tare Najeriya, har yanzu fa tana da ƙarfin ɗaukar wannan bashi na cikin gida na ƙetare. A saboda haka bashin da aka ta ƙara ɗibgawa cikin kasafin kuɗin shekarar nan da muka shigo ba matsala ne ba. Ofishin da ke fitar da wata sanarwa akan irin cece kucin da ake da ci gaba da ciwo bashin Najeriya ya ce ƙarfin tattalin arzikin tare Najeriya ya kai ta ci gaba da biyan bashi da kuɗin ruwan bashin da ta karɓa, ba wai kawai na ƙetare ba har da na cikin gidan da a cewar ofishin. Saboda haka wannan ba matsala ce wai kawai dan an ga gwamnatin tare Najeriya na ci gaba da cicciɓo bashi ba. Sai dai shi dattijan ɗan kasuwan nan kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Alhaji Bamanga Tukur Bala, yana gaya wa shugabanni a Najeriya cewa su ji tsoron Allah, su tsaya su yi nazari domin duba irin halin kuncin da aka jefa 'yan Najeriya a ciki ta hanyar ganin kowane mai kuɗi ya duba al'umma domin a taimaka a tattagi talakawa da suka riga suka tagayyara a wannan ƙasa. Bamanga Tukur da ke baje bayani game da shigar sabuwar shekara ya ce halin kuncin rayuwar da 'yan ƙasa ke ciki fa ya yi tsanani kuma kowa na gani. A saboda haka adadin mutanen da ke rayuwa cikin walwala su suna ƙara ƙaranci ne a Najeriya, yayin da waɗanda ke cikin halin kuncin rayuwa kuma ke ƙara ƙaburi. A saboda haka dattijo Bamanga Tukur ya ce dole ne a gaya wa attajirai da manyan 'yan siyasa da masu mukamai a Najeriya cewa su ji tsoron Allah, su tabbatar da sun tattagi talakawa da aka riga aka tagayyara a Najeriya. Idan ko ba haka ba, to ana cikin halin barazana da kuncin rayuwar da kuma komai na iya faruwa. Sai dai duk da kalaman irin wannan dattawa kuma bai hana ka ji su jigajigan jami'an gwamnati na jaddada wa duniya cewa akwai haske ai cikin wannan sabuwar shekara da aka shigo kuma talakawan za su yi dariya ba. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashim Shettima, kaje na gaya wa duniya cewa tun da an riga an shigo sabuwar shekara haske ya fara haskawa. An fara ganin tattagar tattalin arzikin da Tinubu ke ta ikirari ya fara bayyana a ƙasa, ta yadda abubuwa suka fara sauƙi da saukar da a cewar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima 'yan Najeriya za su fara walwala har ma da darawa saboda sauƙin tattagar tattalin arziki da bunƙasar arziki. Da cewar Kashim Shettima, 'yan Najeriya kawai su ci gaba da ƙara haƙuri domin komai na dab da kwaranyewa.
Na Najeriya da ya aune da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettiman Najeriya yana ci gaba da tuntuntunin tuna wa 'yan Najeriya cewa a fai haƙuri, an riga an shigo shekara da kowa zai dara. Za a samu annashuwa, kowa zai ji daɗi ya miƙe kafa a Najeriya da Najeriya 2025 ɗin nan cayi. A haka kun ka faɗi tun lokacin yaƙin neman zaɓe, har yanzu kuma duk shekara haka akan faɗi. Amma dai ba Najeriya shi kam a shi ke da tabbas na hali da yanayi da ake ciki domin shi ka ji a jika. Magana da ya tashan fakiya da alƙawura hawa sama da leda nan, ba Najeriya duk ya san su kuma ba su gabanai. Ya san kawai kalamai ne na babu hin. Tunda dai tallafin man nan yana nan a cewa an janye shi. Kuma ga matsalan dokokin harajin gada za a sabunta. Ai ko maganar annashuwa ba dai yanzu ban ji ɗan Najeriya, sai dai da yake fata na gari lamiri. Allah ya sa.
To sai dai kuma na jihar Kaduna, maganar kama tsohon kwamishinan kuɗi kuma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kaduna, Honorable Muhammad Bashir Sa'idu ne ya jawo hankalin ƙungiyar nan ta Uba Sani ofishin gani ya koriji ta jihar Kaduna. Da ta so tana mai gaya wa duniya cewa tunda dai an kama tsohon kwamishinan ya kamata ne a bari a yi bincike. Amma ta sha mamakin labarin cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna ya bi sahun ganin an saki kwamishinan. Da shugaban wannan ƙungiya ta Uba Sani ofishin gani ya koriji, Honorable Mansur Zangon Aya, ya zaburo yana mai gaya wa duniya cewa ayyukan da gwamna Uba Sani ya yi a jihar Kaduna gashi nan kowa na gani.
Na farko, ko lokaci mu duk motsin mu za mu gaya ma duniya abin da mai girma gwamna yake, wanda lalle dama ba mu mamaki ba, gwamna ne wanda yake da capacity, ko da ya majalisar dattawa ya zama lamba ɗaya a lokacin. Misali, yanzu mai girma gwamna bai cika shekara 2 ba, shekara 1 da rabi, bai cika 2 ba har yanzu, amma ya samu nasarar yin titina akalla guda 600 a nan jihar Kaduna.
Wannan titina kuma ba an yi su ne a local government biyu zuwa uku kamar yadda aka yi a baya ba. Wannan 23 local government, babu local government da za ta ce bata amfana daga kilomita 1 zuwa kilomita 6 zuwa 10 zuwa sama ba. Sannan ɓangarorin aikin asibitoci, mai girma gona ya inganta asibiti tare da ƙara musu girma su zama asibitin matakin farko. In ka kalli Lere, in ka kalli Sabon Gari, in ka kalli Kaciya, in ka kalli local government da yawa, zaka ga an yi wannan abu. Sannan ɓangaren tsaro, da baka isa ka je Birnin Gwari ba koda da rana ne ko da safe, amma yanzu Birnin Gwari an dawo da harkar noma, an dawo da harkar lafiya, an dawo da harkar ilimi, an buɗe makarantu. In ka kalli Giwa, mutane na ta san barka daga nan har Lagos
hanyar. Amma dai an ce rigimar siyasa duk ta dabaibaye ku, aiko kamar duk sun tsaya.
Ba abin da ya tsaya. Kullum mai girma gwamna in ya kwana a Kaduna za ga ya kaddamar da sabon aiki wanda aka kammala, ya ji ya buɗe shi. To abin da ya sa muka zo muna faɗan irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yake, saboda irin kuɗin da aka karɓa a wancan gwamnatin da sunan za a yi aiki, misali za a cire miliyan 200 za a yi aiki, idan an yi aikin bai kai kashi 10 ba cikin 100, sai a wabce miliyan 180 a tafi da shi. To irin wannan abubuwa ne muka rasa gane kansu. Mai girma gwamna ya san shi ne shaida cewa ga kuɗin nan an zo da su kuma an cire akan project ɗin, amma ba kuɗin kuma 'yan kwangila sun kwashe kaya, waje ya zama kufai.
Shi ne kuka fara kame kame?
Ba maganan kame kame, ai bincike ake yi. Ai shi kan shi jagoran nasu ma da ya tsallako da gudu ya zo beli ya yi gaggawa. Kotu ne take da hurumin ta tabbatar da cewa an ja kayan nan ko ba a ja ba. Amma mu mutanen jihar Kaduna, abin da muke cewa, wannan ƙungiya namu na Operation Uba Sani gani ya koriji, za mu ɗauki mataki na zanga-zanga mai ƙarfi a jihar Kaduna idan muka ji labarin za a ba da belin wannan tsohon kwamishinan kuɗi, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, wato Bashir Sa'idu, wanda ake zargi na cikin lamba 1, lamba 2 cikin zargin almundahana da kwashe kuɗaɗen jihar Kaduna.
Amma an ce ai kama shi kuka yi ba tare da kun faɗi ma me kuke zargi ba.
A'a, to ai misali za a yi bincike, ai ba yana kwance a gidan shi za a bincike shi ba. Idan yana ta anaka fa, ai duka mun san irin su, akwai su da yawa, kuma za a yi magana sosai. Kuma abin da muke cewa shine ba mu yadda a ba da belin wani mutum wanda akwai zargi akan shi akan dukiyan jihar Kaduna ba. Dole a bincika dukiyan jihar Kaduna, a dawo mutanen Kaduna da shi. Saboda haka shi Uba Sani ya zo ya aiki ne, ya yi aiki ba bashin naira 5 na bankunan duniya, ba bashin naira 5 na bankunan gida. To inda Malam Isa wannan kuɗaɗe da aka kwashe an dawo da su, ina kake ganin?
In ka ce an kwashe, ina zargi kuka ce ana yi.
To ai zargin ne yasa har aka fara nannaɗo su.
Dalili kwa bari dai hukumomi su bincika ko?
To me yasa ba a bari ai binciken ba? Shi jagoran nasu Malam Nasiru ya rugo da gudu ya zo yana zara ido. Ai bai kamata ya zo tun yanzu ba.
An ce ai tsarin ƙasa ne, idan ana bincike za a iya ba da beli dan a ci gaba da bincike a hankali.
To ai shi bai tsaya ba, awa nawa, awa nawa, akwai sauran abin. Ai ƙarfe 12 farkon dare ne, ya jira mana aje ƙarfe 4. In babu laifi a jikin wannan kwamishina, za a sake shi ya tafi gida mana.
Kada an balle da faɗan cikin gida kenan.
Ba maganan faɗa, mu yanzu muna gaya maka matsayin ƙungiyarmu ne na masu kare da kuma binciko ayyuka na alkhairi na Malam Uba Sani. Muna gaya maka matsayinmu ne mu a jihar Kaduna, ba mu yadda ba. Saboda haka a bincika a kamo duk mai laifi a kuɗin jihar Kaduna.
Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC shiya ta bin jihar Kaduna kuma shugaban ƙungiyar nan ta Uba Sani Operation Gani ya Koriji da ke ƙoƙarin kwakulo ayyukan da gwamnatin Malam Uba Sani ta yi a jihar Kaduna kenan. Honorable Mansur Zangon ayin da ya zabura na mai gaya wa duniya cewa wajibi a gaya wa duniya gaskiya, gwamna Uba Sani na malala ayyuka ko ta ko ina, kuma dole a ci gaba da binciken kuɗaɗen da aka ce an bayar a ayyuka a baya. Har ma da jawo hankali cewa ba su yadda a sako tsohon kwamishinan kuɗi da ƙananan hukumomin jihar Kaduna da aka tarke da zargin tsukurkule kuɗi ba har sai an tabbatar da an yi bincike tukuna.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bajen baje koli na jami'an gwamnati shugaba Tinubu da suke ci gaba da ƙirga iriya da shugaba Tinubu ke fafutuka. Da madai hankoran tabbatar da garcewa 'yan Najeriya sun samu walwala ne, sakataren gwamnatin tarayya ya bula yana tabbatar da cewa shugaba Tinubu a shi yake hoɓasa da ƙoƙari da tunanin shi ya karkare ne wurin ganin yadda 'yan Najeriya za su samu walwala da ake muradi. A daka 'yan Najeriya su sha kurumin su fa shekarar 2025 nan za a sami yanayi da kowa zai yi walwala. George Akume ya ci gaba da ƙarin haske cewa akwai tsare-tsare da shirye-shirye da daman gaske na yau kaka jin daɗi da walwala al'ummar Najeriya da shugaba Tinubu ya kirkira. Za kuma a ci gaba da ganin su sana hankali suna tabbata shekarar 2025 nan idan 'yan Najeriya suka ƙara kurcewa na ɗan taƙi. Ta kuwa a gefe guda ita ƙungiyar malaman Jami'o'i ce dai ta tana tabbatar da cewa shekarar 2025 na fa akwai dirka. Akwai taraliya da tababa da take taka tsakaninta da gwamnatin tarayya domin dai maganan yarjejeniyoyi da take matsin lamba a kansu. Za ta ci gaba da matsin lamba a kansu domin tabbatar da garcewa an cika su ma dama gwamnatin tarayya tana buƙatan a ci gaba da zuba ilimi a kwakwalen ɗalibai a wannan ƙasa. Jagororin ƙungiyar malaman jami'o'i ne suka ce za su ci gaba da sanya tabarau na tabbatar da gwamnatin tarayya cewa ta cika irin waɗannan yarjejeniyoyi da aka yi da ita ma daman tana buƙatan kar a samu tsaiko na tsarin koyo da koyarwa tsakankanin ɗalibai a wannan ƙasa a wannan shekara.
To sai dai game da maganar matsalolin tsaron da ake fama da su, musamman da arewacin Najeriya, da zaman fargaba, wasu ƙungiyoyi na matasa da dattawan arewacin Najeriya ne suka kira taron gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana fa tura tana nema ta kai bango. Honorable Yusuf Abubakar Dingyadi shine jagoran ƙungiyoyin da suka kira taron, da ya ce a gaya wa duniya cewa al'ummar arewacin Najeriya suna cikin damuwa, saboda haka ya kamata a gaggauta ɗaukan matakai.
Duk ɗan Najeriya, musamman wanda yake tafiya, musamman a arewa, musamman arewa maso yamma, kullum a cikin taraddadi da wahala da tunani yake akan irin yanayin da ƙasar nan take shiga. Kasuwanci da tafiye-tafiye sun gagara, harkokin noma da kiwo da sauran abubuwan da ya kamata a yi magana a kansu sun zama wani abin ƙalubale. Wannan ne ya sa muka yi kira ga shugabanninmu na arewa. Lokaci ya yi fa da za a aje maganin siyasar wata jam'iyya. Lokaci ya yi da za a dawo kan abin da an na gaskiya, shine a ceto arewa, shine a fito da hanyar da arewa za ta iya cimma matsayin da za ka iya yawo a ko'ina a cikin arewa ba tare da tunanin kalubalanta ko wani abu. Yanzu misali, mun yi magana akan yadda dan ta'addan nan Bello Turji ya zama wani gagarbadau a cikin wannan ƙasar tamu, a cikin wannan yankin namu na arewa maso yamma. Jihohin da suke da muhimmanci akan noma da kiwo da kasuwanci a arewa maso yamma, wato Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina, kullum suna cikin bala'i na irin wannan Malam Bello Turji. Amma yan arewa mu kullum taka duga-dugan juna da cin mutunci da cin zalunci da nuna wani bai iya ba, wani ya kasa, wani menene, ko kuma nema a tsige wani ko a kori wani ko a fitar da wani. Shugaban kasa Bola Tinubu, duk abin da ake buƙata arewa ya yi mai yan arewa, tunda ya ba su ministocin tsaro, ya ba su babban mai ba shi shawara akan sha'anin tsaro. To duk wani abu da za a yi magana akan arewa, idan yan arewa ba su zauna tsakanin su suka shawo kan matsala. Muna da retired generals, muna da manyan mukamai na soja, muna da na yan sanda, muna da na SS, duk abin da ake buƙata muna da shi a Najeriya. Amma kusan kullum mu ne a baya. Tattalin arziki, mu ne muka yi shekara 8 muna bisa mulki wanda dan arewa ke jagorancin ƙasar nan, amma ba mu gano cewar kuskuren wannan dan arewan ba, ba mu san illar da ya tafka mana ba, sai bayan ya tafi. A yanzu muke ganin cewar gwamnatin da ke bisa shekara 2 yanzu ita ke da wannan laifi. Don haka wannan taron namu ba maganar siyasa, ba maganar kabilanci, ba maganar addini, magana ce ta menene za mu ceto Najeriya, domin in dan ta'adda ya tare ka, bai tambayar ka jam'iyyar ka ko addinin ka ko daga wace kabila kake, sai dai kawai a ɓannatar da kai, a halaka ka, a ci zarafin.
Shugaban gamayyar haɗakar wasu ƙungiyoyin arewacin Najeriya, Kwamar Yusuf Abubakar Dingyadi kenan, lokacin da yake gaya wa manema labaru cewa a gaskiya arewacin Najeriya akwai matsala, kuma ya kamata manyan arewacin Najeriya su tunkari matsalar da ke damun su. Shi kuwa tsohon na masaukilan tarayyar Najeriya Malam Abubakar Cika Adamun, da kan yi fashin baki akan al'amuran da kan kai komo, gaya wa duniya yake cewa akwai wasu batutuwa cikin kudirin dokar harajin da Tinubu ya tura gaban majalisar da manyan ƙasar nan ba sa magana su sam.
Mutane ba sa maganan cewa za a kai wa harajin nan daga kashi 7.5, January za ta koma kashi 10, 2020 za ta koma kashi 12, a 2030 za ta koma kashi 15. Babu mai magana wannan a duk cikin shugabannin nan. Haba jama'a, haba jama'a, wannan akuba da muke samu da wahalan nan da muke sha da talaucin nan da tsadar rayuwa gabaki ɗaya, a ce kuna ji kuna gani sai dai ku yi magana yadda za a raba kuɗin nan. Gaskiya raba kuɗin ma zai shafe mu, mun sani ba ku kaɗai da ke gwamnati, da in ba ku biya albashi ba kasuwa ba za ta motsa ba. To saboda haka ba shi ba kamata a ce ma suna tausayawa, suna maganan har gwamnatin nan ta kare a ce kana ƙara matalaka a haraji. Ya muke ji mutane nawa ya suke iya cin abinci yanzu? Saboda haka kar mu kalli su gwamnonin abin da zai zo masu, dan abin da ya zo masu yana amfanan jama'a ba dan komai ba. Yau idan gwamna duk lalacewa da kake ganin tsaron nan, gwamnoni wasu ke taimaka ma 'yan sojojin nan da ke motsawa a cikin dan vote nasu na security, suke taimaka ma 'yan sanda. In ka duba suke sai ma 'yan sanda motoci, 'yan sandan ba su saya. To in babu kuɗin da aka saya wannan, zaka zauna a ƙasa ma ga baki ɗaya babu tsaro ko da ta kashi 10. To Tsaron da muke samu ko ta kashi 20 ɗin tana taimakawa da a ce an rasa ta. So akwai abubuwa amfana da suke yi da yawa, ko da albashin da ake biya, ko baka kai ɗanka makarantar gwamnati, talaka, akwai wani talakan da yakan je asibitin gwamnati don ya samu bayani na likita, ko da bai samu magani ba ya je ya saya. So wannan zuwa ma da ake na a samu a iya biyan likita ka samu bayani, shi ma alheri ne. Saboda haka ina son talakawa, don Allah a yi haƙuri, a kai zuciya nisa. Ni ma ina da ɓacin rai, to amma dole ne in yi tunanin da ya dace. Saboda haka don Allah mu yi addu'a, kar mu bari a zuciyarmu da ta ɓaci mu haihuwa mu kama abin da ba shi da ido.
Amma gaske ne, banda maganar da su gwamnoni suka fi damuwa da ita na kason wannan kuɗin haraji, akwai maganar wannan ƙarin kun haƙaƙe a ciki, akwai maganar ƙarin kuɗin harajin VAT?
Akwai harajin waya ma. Waya ma za a fara cajin ka, in kai wayan ₦100 za a caje ka ₦5. Akwai ƙarin VAT ɗin. Wato abin da ke damuna ma, kaga harajin nan da duk kake gani, kai in kai amfani da abu a nan, ko da wayan ne ko da harkar banki ne, harajin a Lagos ake cajanta. Shi yasa Lagos ake ƙoƙarin a bata harajin ya wuce hankali.
Tsohon da masu kilan tarayyar Najeriya Malam Abakar Cika da muke nan lokacin da yake jawo hankalin Najeriya cewa a lallaba dai, domin kudirin dokar harajin da ake gani fa akwai cakwakiya ciki.
To sai dai a gefe guda shi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da Debula yana tabbatar da cewa dole ita aliki na hali da yanayi da aka jefa matatun man Najeriya sakamakon rashin ɗaukan matakai da suka kamata a lokacin da suka kamata. Obasanjo dai ya ce matatan man Najeriya fa akwai lokacin da Aliko Dangote ya yi tayi na dala miliyan 750 domin a ba da daman getta wannan matatu, amma abin ya ci tura. Wanda da yanzu an gyara waɗannan matatu, domin Aliko Dangoten ya ɗebo wasu abokan waɗashi masu saka jarin da suka ce za su ba da dala miliyan 750 su karɓi matatun manan su gyara su, su ci gaba da gudanar da ayyuka yadda ya kamata. Amma kiri da muzu abin ya ci tura a can Olusegun Obasanjo. Amma yanzu gashi alkaluma na nuna cewa an kashe sununun kuɗi dala biliyan 2,000 domin gyaran matatun ma, amma har yanzu ba su tashi ba. Sai dai shi a gefe guda Peter Obi na Labour Party da yake ƙaryata raɗaɗin cewa ana yunkurin yin ciyayya da shi na haɗaka tsakankanin jam'iyyar shi da sauran jam'iyyun da ya ce babu wani lokaci da aka tuntuɓe shi akan irin wannan haɗaka. A daka babu magana haɗaka, tun wuri ya kamata al'ummar Najeriya su yi fatali da wannan rahoto da ke kara kaina. Amma dai Peter Obin ya ce ya kamace 'yan Najeriya su haɗe kai domin tunkare jam'iyyar APC a 2027, domin haɗin kai ne kawai zai iya maganin jam'iyyar APC idan jalla ya kai mu zaɓe na 2027 da ke tafi. Sai dai tunin ma Peter Obin a saƙon shi na sabuwar shekara yake tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa kafai dukkanin baiwa wurin yaƙar cin hanci da rashawa a Najeriya, domin ma daman baka yi shiri da yaƙar cin hanci da rashawa ba, babu yadda za a samu wani ci gaba, domin dukkanin ɓangarori na tafi da gwamnati cin hanci da rashawa na makewa ya ragargaza su. Ma daman ba a yi maganin cin hanci da rashawa a Najeriya fa zai ci gaba da kawo sa kasa katsi a tsarin jagorancin da kake wa al'ummar Najeriya. Kusa dai daga yankin Kuya matsan karamar hukumar Soba da shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Lawal Shehun da aka fi sani da Mulashe gyara musu famfunan burtsatse kuwa. Al'ummar gari ne suka bula suna shaidawa duniya cewa ko yanzu fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a jagorancin Mulashe karamar hukumar Soba.
Ni ne Ashirin Musa Kuya Mutsa. Gaskiya ba abin da zamu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya mana Allah ya sa an fara kenan. Dan mun ji daɗi fiye da ake tsammani. Dan ruwa yana daga cikin muhimman abubuwa da mutane muke amfani da shi. Kuma da mun samu karantar shi. Amma sakamakon samun canjin da muka yi, Allah ya sa aka gyara mana, Allah ya ƙara inganci.
Amma kun taɓa tsammanin cewa shugaban ƙaramar kuma zai gyara ku a ƙasa da wata 3 da son shi?
Ba ma tunani, tunda a baya watanni ba a gyara ba. Amma wani canjin da aka samu aka yi mana gyara, Allah ya saka da alkhairi. Da kansilan da sauransu da dukkan wanda suka yi ƙoƙari. Mun gode.
Wani tasiri wannan ruwa da aka gyara muku zai yi ga al'ummar
Ba ƙaramin tasiri yake da tunda da mun shiga wani zuwa rafi ɗaukar rawa, to amma daga gyaran wannan yanzu kaga hankalin mu ya dawo kwance.
Sunana mai anguwan Koya Mutsa, Alhaji Abubakar Sadiq. Muna godiya ga wannan gudunmuwa da aka mana na gyaran borehole. Muna ma shugaban ƙaramin hukumar Soba godiya, Muhammad Lawal Molash, Allah ya saka mishi da alheri, da abokin aikin shi kansilan Soba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Wannan borehole ya kai tsawon lokaci da lalace?
Kalla zai kai shekara 4 ba gyara. To bisa jajircewan su Jiya alhamdulillahi ina zaune a gida, a zo aka gaya min cewa gashi can ana gyara. To saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Game da shi wannan burtsatse, rubuta kuka yi ko kuma kun nemi sabon shugaban karamar kuma so bane ya gyara?
Shi ne kawai son zuciyar shi da taimakon shi ya mana wannan aikin, amma ni dai a matsayina ko da wani ya rubuta, ni dai ba da sani na ba, amma kawai ni na ga ana gyara, kuma da wuya a ce ma an rubuta ba zo an mun bayani ba a matsayina na shugaban gari.
Wannan alamta cewa yau tafi jiya kenan.
Ya gaskiya alhamdulillah.
Sunana Idris Bala Kuya Mutsa. Gaskiya ba karaman farin ciki muka yi ba, mun yi murna matuƙa ƙwarai. Allah ya saka mishi da alheri, saboda abubuwan da muka daɗe muna nema ne ba mu samu ba sai a wannan ƙarnin. Saboda haka mun gode ma shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya ja kwana, kuma Allah ya ƙara taimaka mishi bisa kan wannan aiki da ya sa alkhairi na gaba.
A gwamnatin baya kun yi wani yunkuri da ganin kun janyo hankalin gwamnati a gyara?
Eh, gaskiya mun yi, ba irin ƙoƙarin da ba mu yi ba, mai dan haɗa ƙungiyoyi mu je mu roƙa a zo a yi mana gyaran burtsatse da makarantu da hanyoyin ruwa, duk ba mu samu ba.
To shi wannan ko roƙa ne?
Wallahi wannan kawai muna zaune, duk wanda yake Kuya Matsa ba wanda ya sai ya ce shi ya je roƙa a zo a gyara burtsatsen nan. Shugaban ƙaramar hukuma ne kawai ya ga abin da ya dace a garin nan ya zo ya gyara.
Sule Ibrahim Soba, ƙauyen Kuya Matsa. Ya wannan muna fama da farin ciki da jin daɗi da annashuwa, saboda mun daɗe muna cikin kukuba na waɗannan abubuwa. To amma gashi Allah ya kawo wannan jam'iyya, wannan gwamnati mai adalci, ta gyara mana abin da muke so duk an mana.
Wani tasiri wannan samar da ruwa da aka yi zai yi musamman wurin inganta rayuwa na al'ummomin garin Kuya
To gaskiya garin Kuya Matsa wannan ruwa da a gyara yana da muhimmanci sosai. Guri ne mai haɗa al'umma da almajirai da jama'an gari da mata da maza da matafiya, duk ana tafiya tare da wannan burtsatse.
Abdulrashid Kuya Mutsa. Wallahi tallahi jiya ka san ni dan PDP ne. To amma jiya da zo naga gyaran nan, wallahi sai na ji duk ba ɗaya an wanke ni. Na ji daɗi ba ƙaramin daɗi na ji ba wallahi tallahi. Saboda haka ni wannan abubuwan ina goyon bayan wannan abubuwan 100%. Ina kuma goyon bayan wannan mulki 100% saboda duk abin za a yi dan adam dama yana neman aiki ne. To kuma ana mana, to me kuma na adawa? To gaskiya na yi farin ciki da wannan lamarin gaskiya fi sabilillahi.
Al'ummomin yankin Kuya Matsan karamar hukumar Soba kenan ke mika jinjinan su ga shugaban karamar hukumar Soba, Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka san da Mulash, bayan gyara musu famfunan burtsatsen da suka ce tun yanzu fa sun fara shaidawa cewa gwamnatin Mulash fa za a yi da al'ummar karkara.
Daga dagar dargar gwamnatin tare Najeriya kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar Labour, Peter Obi ne ya fito yana tabbatar da duniya cewa ya riga ya ɗauki alƙalami ya gama buga lissafi, ya gano cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kwashe kwanaki 580 daidai zuwa ranar 29 ga watan ƙarshen shekarar bara. Amma cikin wannan kwanaki ya kwashe kwanaki 180 a ƙasashen duniya, inda ya yawo cikin ƙasashe guda 16, ciki kuma har da ƙasar da ya je ta har sau huɗu, yayin da wasu ƙasashen kuma ya je sau biyu biyun da Peter Obi ya ce a gaskiya akwai damuwa. Obi wanda ke ganawa da manema labaru a babban birnin tarayya Abuja a wannan rana ta Alhamis ya ce wajibi dai a gaya wa duniya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasa zagaye jihohin Najeriya, amma ya buge da yawo a ƙasashen duniyan da bai kawo Najeriya wani abun a zo a gani ba. Da Peter Obi ya ce akwai buƙatar a gaya wa Bola Ahmed Tinubu cewa ya yi haƙuri, ko da dai ba zai ba da abin da ya bayar na adadin kwanaki 180 da ya a ƙetare ya zo ya rarraba su a jihohin Najeriya ba, to ya rage daga cikin kashi 30 cikin 100 da ya yi a ƙasashen ƙetaren, ya yi kashi 20 kawai cikin 100 na kwanakin da ya yi a ƙetare domin zagaye jihohin Najeriya a cikin wannan shekara da muka shigo. Da cewar Peter Obi, irin lissafin da ya buga, idan dai Bola Ahmed Tinubu zai yi wannan, to babu ko shakka kowace jiha a Najeriya zai je ya kwana 2 cir, kuma zai zaga ko ina ya ga irin abubuwan da al'umma ke ciki. Peter Obi ya ce hanyoyin 'yan Najeriya sun riga sun lalace, maganar lafiya ta taɓarɓare, ilimi ya girgide. 'Yan Najeriya na cikin kuncin rayuwa ko ina, kawai sai magana ake na 'yan gudun hijira. Ga maganar tsananin tsamin tsaro da wahalhalun rayuwar 'yan Najeriya, amma dai Tinubu na ta ƙetarawa ƙetare bai zaga jihohin Najeriya ba. A saboda haka ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar Labour ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata Tinubu ya zagaya kawai ya gani da idan shi, kuma idan ya je jihohin Najeriya ya ɗan yi tafiya ko da ta kilomita 50 zuwa 100 ne akan mota, ya ga irin hanyoyin da ya bawa 'yan Najeriya maimakon ci gaba da yawo a jiragen sama ƙasashen duniya, wanda waɗannan zagaye-zagaye kawai yawo ake da kuɗaɗen 'yan Najeriya ba tare da an kinkimo musu wani abin a zo a gani ba. Wannan sukuwar suka da ƙididdigar kwanaki da Peter Obi ya fito yana yi wa gwamnatin Tinubu akan ƙasashen da ya ƙetara kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, arewa maso yammacin Najeriya, da ya ajiye mukamin shi, Dr. Salihu Muhammad Lukman, ya bulla wani rana ta Alhamis yana gaya wa duniya cewa duk da irin ture maganar tattaunawa da aka ce wasu gaggan jam'iyyar adawa na yi, inda Da aka ga Peter Obi ya fito yana cewa shi kan ba a tattauna da shi ba. Kwankwaso ma na cewa shi ba a yi wata yarjejeniya da shi ba. Gaske ne a cewar Lukman akwai manya-manyan 'yan adawa waɗanda suka yi nisa wajen tattauna da ya ce ba magana ake ta APC, NNPP, PDP ko Labour ba. A wata sabuwar jam'iyya ake so a kirkiro wadda za ta tsora tsarin babu wani shafaffe da mai, kawai kowa na iya tsayawa takara. Za kuma a baiwa mutane dama ne kawai a zakulo shugabanni ba tare da cin hanci ko ɗora mutane da aka dama ba. Ta yadda za a tsatsafo da tsari na demokradiyya tsantsa tun daga tushen samar da shugabanni. Da Dr. Salihu kuma ya ce da haka ake so a fito da wani tsari ta yadda za a haɓaka demokradiyya a Najeriya idan Allah ya kai mu shekarar 2027 cikin sauƙi da sassauci da sa'ida kawai za a hambarar da gwamnatin Tinubu a dandalin dire zaɓe. Lukman ɗin da ya jawo hankali akan irin tabarbarewar tattalin arziki da kokawan da 'yan Najeriya ke yi ko ta ko ina na irin kuncin rayuwa. Ya ce wajibi ne dukkan 'yan adawan da ke da manufa ta gari a Najeriya su dawo gefe guda kawai su sake sabon karatu domin tunkarar kalubalen da ke gaban Najeriya, a haɗa jam'iyya mai ƙarfi a Najeriya ba tare da kallon sauran jam'iyyun da suka yi mulkin mulaka ba, da nufin ganin an fuskanci gwamnatin Tinubu don ture ta a dandalin zaɓe. Ya ce wannan ce kawai mafitar za ta taimaka wajen tattagar Najeriya zuwa tudun mun tsira. To sai dai da ke dama mu mun daɗe da tattagar saƙonin da kuke aikowa don kai su tudun karantowa, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, mu al'ummar gundumar Dutsen Abba an bar mu a duhu, babu wutar lantarki, babu hanya, a taimaka a waiwaye mu. Sako daga Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa gwamnan Malam Uba Sani, ya maganar gyaran gadar yafin yashi an mance da ita ne? Sakon Abdulsalam anguwan Karo Dutsen Abba Zaria. Yayin da Alhaji Mu'azu Alhassan Buda ya ce gwamna Uba Sani ka taimaka ka tuna da gyaran hanyar mu wacce ta tashi daga Kajure zuwa Buda, wacce har ma a tsohuwar gwamnati an saka ta a cikin bajet, amma har yanzu mun ji shiru, a taimaka a duba mana. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce ina yi wa 'yan yankin birnin Gwari fatan alkhairi akan zaman lafiya. Salaman ce ka ce ku faɗa sabon zababben shugaban karamar hukumar Soba Honorable Muhammad Lawal Shehu Molash, gogaggen lauyan nan shi ya fi cancanta da sakataren karamar hukumar Soba. Sakon Sani Jafaru Turawa. Shi kuwa Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen faɗar gaskiya. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 876 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba ganyen ku da gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe Godo kira aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa kasabcin shibcin hauro da dubin bibiya da daɗi shirin bayar ba. Gaba su ruwa da bolantina baya ya shimmirewa majalisin su a fa biyu da abari sun taju sun kwadalle rairaya masu ke yi a yi wacce za a yi madaɗa. Hauro biya kam suna cikin taɓari da taɓarama. Baki a yi ba haurora sai kukumar kuntuma ake ba tafsan tafashi masauwa sa'ida wa hauro biyawa. Musamman ma tare wata hauro biyawan masu yadin haɓa yadin ƙwairama da ta bahwari masu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Abdulmalik Adi da Musa Ali Gwamba kan shirya shirin na an ce kace.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.